وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau za ta yi tsokaci ne akan haƙuri da juriya, duba da halin da ake ciki yanzu. Haƙuri da juriya, wayannan su ne sinadaran cin ribar halin da muke ciki a yanzu. Irin wannan halin da muke ciki ya shafi waɗansu al'ummatai a baya, ya ma taɓa annabawa. Yayan wana masu girma, Allah a cikin littafinsa mai girma yana cewa: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Allah yake cewa, shin kuna yin tsammanin za ku shiga aljanna ne kai tsaye, salin alin kawai, alhali misalin irin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe gabaninku bai zo muku ba? Tsananin talauci da cuta sun shafi na baya, kuma an girgiza su girgiza sosai, har manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi suke cewa, yaushe ne nasara Allah ta, yaushe nasara Allah za ta zo? Allah ya ce da su, ku saurara, lalle nasara Allah a kusa take. Yayan wana masu girma, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani irin yadda al'ummatan baya suka saba wa annabawansu, suka saki gaskiya suka kama ƙarya, ya kuma shiryar da muminai bin tafarki madaidaici. To sai kuma ya bayyana wa muminai cewa bin wannan hanya miƙaƙƙiya yana tare da wasu wahalhalu da jarraba iri-iri. Don haka al'amarin yana buƙatar haƙuri da juriya, kamar yadda na baya suka yi. Wata rana manzo Allah yana jikin Ka'aba, ya tada kai da bargonsa, sai sahabbai suka zo suka ce, baka roƙa mana Allah ba, baka neman mana buɗin Allah ba? Manzo Allah ya tashi ya zauna, ya ce, wa'anda suka gabace ku ana kamo mutum a ce ya bai imani, in yaƙi a saka zarto a yanka daga tsakiyar kansa sai an raba shi biyu, wannan bata sa sun bar imani ba, sai dai ku kun cika gaggawa. Musamman irin halin da muke ciki na yanzu na kunci da takura da damuwa, waɗansu al'ummatan da suka gabace mu sun shiga irin haka. Allah ya faɗa mumine cewa kada su yi tsammanin cewa wannan hanya mai sauƙi ce, biyar Allah ɗoɗar. A'a, cike take da matsaloli da wahalhalu iri-iri, domin an yi mu ne a nan domin a jarraba mu. Wanda ya ci jarrabawa a lahira kuma shine zai sha. Yayan wana masu girma, al'ummomin da suka gabata sun ɗanɗani tsananin talauci da rashi da cututtuka iri-iri. Maƙiyansu suka tayar musu da hankali matuƙa gaya, kamar yadda mu ma muke fama yanzu. Tintin tintini duk inda musulunci yake da haske.
To ba za a taɓa musulman wajen su zauna lafiya ba. Duk za ku zama shaida a duniya, duk inda ka ɗauko map ɗin duniya ka ajiye a gabanka, za ka ga duk inda ake cikin fitina da tashin hankali, dandazon inda musulunci yake ne. Kuma an yi haka ne da gayya domin a tarwatsa addinin, a tarwatsa masu addinin. Sai dai abin da suka manta, wa makaru wa makarna makaran. Haka Allah ya ce da su, su ƙulla, Allah zai ƙulla. Ƙarshe agawaye zai rinjaye daga ciki. Ƙasashe da yawa na musulunci an jefa su a cikin irin wannan bala'in. Mu kanmu ƙasar mu, yankinmu, an so a tarwatsa mu ba tun yanzu ba. Allah bai yadda ba. Amma duk da an mana ɗauki daidai a yanzu, an mana uquba da irin wayannan yanayin da muka shiga ciki, Allah imanin da ya sa mana a cikin zukatanmu muna roƙonsa mu mutu da shi a cikin zuciyarmu. Yayan uwana masu.